Mai sauraro, barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Arewa Gurus. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyo makamantan wannan idan mun ɗaura. A wannan bidiyo namu na yau za ku ji inda aka tattauna da Dr. Najib Bello, wani ƙwararren likita kuma masani akan cututtukan zamani, a inda ya yi bayanin abinciccika kala 70 waɗanda ya kamata duk wani mai ulcer ya nisanci kanshi daga cin ire-iren waɗannan abinci. Duba da azumi na gabatowa, ya kamata mu kiyaye domin samun mu aiwatar da wannan ibada ta azumi cikin kwanciyar hankali, lafiya da kuma natsuwa. To, ba tare dai da na cika ku da surutu ba, bari in sada ku da doctor domin jin sunaye ko kuma yanda zai lissafo muku waɗannan abinciccika guda 70 wanda ya kamata duk wani mai ciwon ulcer ya nisanci kanshi daga cin ire-iren waɗannan abinciccika. To, ga doctor.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Dr. Najib Bello. To, idan muka kalli buƙatar da al'ummar tamu suke na sanin ingantaccen ilimi na fahimtar lafiyar jikinsu, to shi yasa muke wannan bidiyon saboda mai ilmantar da su. Da farko shine dai ina so mutane su gane cewa yaya Allah ta'ala ya halicci wannan gurbin wanda muke ce ma GIT tract ko kuma a ce gastrointestinal tract. GIT tract ya fara tun daga maƙogwaro ko kuma in ce baki. Baki an ne zaka haɗiye abinci. Idan ka haɗiye abincinka, kafin ka haɗiye shi zaka tauna shi, zaka sa miyau, saliva kenan, zaka jujjuya shi, zaka sa haƙori ka tauna shi saboda ka narka shi, sannan sai ka haɗiye shi ta maƙogwaro. In ka haɗiye shi maƙogwaro zai faɗa can cikin tumbi. In ya je cikin tumbi nan ma za a jujjuya shi, sannan ya wuce ƙaramin hanji, sannan ya wuce babban hanji, sannan wanda bai absorbing ɗin shi ba sai ya wuce dubura, sai ka zubar da shi. To shi wannan motsin tun daga cikin maƙogwaronka har zuwa tumbi, har zuwa ƙaramin hanji, har zuwa babban hanji, in ka lura akwai wani gashi da ya bi wannan tafarkin. To wannan gashin da ya bi yana motsi, kamar in ka yanka dabba ka ɗauki hanjinta ka sa a faranti, za ga hanjin yana motsi. To wannan motsin da hanjin nan yake yi, to shine cilia movement. Wannan shine yake tura abinci daga maƙogwaronka. Allah ne ya sa maka wannan gashin, shi ke tunkuɗa abinci. Wannan gashin yana da matuƙar amfani wajen tabbatar da ba haya ya je har dubura. Idan baka yi zunubai ko kuma baka yi sabo kala-kala ba wanda zai riƙe maka wannan motsin gashin a cikin tumbi da kuma cikin ƙaramin hanji da babban hanji. Daga maƙogwaro ko kuma daga bakinka har zuwa duburarka, to mita 9 ne, tsawon mita 9 ne approximately. So wannan tafarkin gaba ɗayansa a nan ne ake samun problem na cututtuka irin wanda muke cewa gastritis, ka ji ma hanjinka rauni ko ƙurji, ko kuma a samu ulcer, ko kuma can ƙarshe wajen dubura a samu abin da ake ce ma basir da Hausance ko hemorrhoids. To wannan zancen da muke shine da dukkan wannan tafarkin da muke zance cewa muke zancen meye basir, meye ulcer, to muna magana ne akan cewa menene kai ka haddasa musu. Amma a yanda Allah ya halicci wajen, kwata-kwata bai kamata a ce ya ji rauni ba. A yanda Allah ya halicce shi bai kamata ba. Idan ka ke ka'idojin cin abinci, ka iya shan ruwa, ka iya exercise, ka san me zaka ci, me zaka sha, a wani lokaci zaka ci su, zaka sha su, to bai kamata ciwo zo ba. Shi ciwo ko rashin lafiya takan zo ne saboda wani kuskure ko kuma wani abu da ya faru da kai a cikin wannan tafarkin. So da farko dai ina so mutane sani cewa shi wannan cikin wannan gurbi da muke magana mai muhimmanci, akwai ƙwayoyin bacteria a ciki. Wannan bacteria akwai masu amfani wanda suke taimaka su narkar da abincin mutum. Suna nan da yawa jingim, suna taimaka ma irin su Escherichia coli, irin su suna narkar da abincin mutum. Duk abincin da ka ci, to za a kwashe, za a kai cikin anta ne via hepatic portal vein. Zai bar wannan gurbin, zai je cika cikin antarka. Yasa idan ka ci abinci mara kyau, in ba a sa ba, ko maganin gargajiya mara kyau, in ka sha su, to a ƙarshe zai ƙare a cikin anta, ga an ce anta ta illata. So da anta ce za ta sa hale ya samu ya shiga cikin jikinka. To ina gizon yake saka? Inda gizo yake saka shine idan saboda rashin cin abinci yanda ya kamata, ka ci tsami, ka ci yaji, ka ci maiƙo, to akwai yiwuwar wannan zaƙin da ka sha zai ba ƙwayan cutar damar girma, sai hayayyafa da yawa a cikin hanji ko a cikin tumbi. To kuma sai ake rashin sa'a, ka zo ka ci tsami da yaji da maiko, Ka haddasa ma kanka rauni na ulcer a cikin wannan gurbin. Idan ka haddasa wannan ulcer, to abin zai faru gaba shine sai ga wannan ƙwayoyin halitta sun samu nutrients daga cikin jininka, saboda rauni ne ka ji, jini zai ɓaɓɓago. Jinin nan da ya ɓaɓɓago, to zai zo ya ba wannan ƙwayoyin halittar dama sai su girma. In suka girma, in ba a sa sai su escaping, sai su fada cikin jiki, sai a cikin jini, sai a samu abin da muke ce ma sepsis ko septicemia. Idan bacteria nan ta escaping, to ga ulcer, dama kana jin zafin ciki, zafin ƙirji, tashin zuciya, gyatsa, murɗawa ciki, ƙugi, damƙa, haka ji ila gudawa, duk wanda an san ciwon baya, ciwon kafa, ka ji kasala, mutuwar jiki, nauyin jiki, da safe in ka tashi kamar an maka duka. Da wannan alamun zaka ji su. To idan bacteria ta fita kuma ta shiga cikin jini, to in ba sa mafarki barkatai ya fara, ka ji kai yana ciwo, ka ji jiri-jiri, ka kasa bacci, ko kuma kai ta mafarki barkatai. To a ƙarshe sai ga mutum ya zo da matsaloli kala-kala. To wannan matsalolin a ƙarshen ba sa sai a ce mayu ne, sai a ce aljannu ne, sai a je a ta maka raqiya, ana maka karatu. Yasa muke sa a bari sai an kammala da likita, sannan sai a tunanin cewa kai wannan ba likita ba ne, wannan ɓangaren aljannu ne. Dan aka zo aka tabbatar, sannan sai an yanke hukunci. To idan wannan ƙwayan cuta suka shiga ƙwaƙwalwa ta fara, in ba sa'a ba kunne shi ma ya fara. In ba sa'a ba ka fara jin duka, kana jin hazo-hazo. In ba sa'a ba idanuwa su fara hazo-hazo, kunne ya fara duka, kana ƙara, hanci, mura, tari, atishawa, mai kamar kiyashi na bin jikin mutum, baya, ƙugu, kafa, wasu ƙaiƙayin gaba, ciwon mara, zafin fitsari, wasu su zo ƙarƙashin kafa su zogi zafi, ciwo. To wannan matsalolin gagga gagga ne, alamu ne na cewa wannan ulcer taka ta tashi daga cikin ciki ta koma cikin, saboda kuma duk matsalar rashin iya cin abinci da rashin iya bahaya da rashin exercise. To wannan shine wannan program ɗin. Ina so in faɗi abinci ne kala 70 wanda mutum zai kiyaye. Abincin ne kala 70 su ne ummul aba'is da suke tsanantawa. In dai kana da wannan alamun na ulcer ko basir da Hausa, da yanda Hausa suka ɗauke shi, to wannan abincin guda 70 zai firgita ka in ka ci shi. Yasa wajibi ne ka kiyaye su. Na farko akwai koko. In ka sha koko ba za ka zauna lafiya ba. Akwai nono. In ka sha nono ba za ka zauna lafiya ba. Akwai doya, akwai dankali. Zan lissafto abincin nan 70. Dankali shine na huɗu. Akwai makani, akwai abarba, akwai ayaba, akwai wainar kwai. In ka ci wainar kwai akwai tashin hankali. A yayin da ake wainar kwai, sai ka zo mun koya maka yadda ake wainar kwai kana so ka zauna lafiya. Akwai lemon fata, akwai lemon tsami, akwai soɓo, akwai lamurje, akwai wainar fulawa, akwai wainar shinkafa, akwai wainar gero. Haka jarmiya, jarmiyar Bahaushe shi zai yi ta ne, zai sa ta tasi, a sa a tarihi, soya miya, sai mai ya ware. Akwai kuɓewa, akwai taushe, akwai gurji, akwai ɗata, akwai yalo, akwai agwaluma, akwai na hoda na sace da ake sowa na sace hoda a zuba shi a ruwa a kaɗa a sha. Akwai lemon kwalba, akwai shayi, shayi da wannan na Bahaushe, duk abin da zaka sa a cikin shayi ba za ka tsira ba. Akwai ganyen shayin kansa, akwai amala, akwai garin kwaki, akwai sakwara, akwai teba, akwai affu, akwai madara, akwai 3 in 1, suna nan ana sa da a shaguna shaguna, 3 in 1 suke ce musu. Akwai gurji, akwai taba, akwai sigari, akwai magani ciwo takwas, yana nan a kemis kemis ana sayar da shi. Akwai dan malele, akwai awara, akwai tufa, akwai inibi, akwai soye, akwai tsire, akwai balangu, akwai farfesu, akwai tattasai, akwai attaruhu, akwai yawan albasa a sata a cikin nama a soya ko a cikin nama a dafa. Akwai tafarnuwa, akwai karamfani, akwai masoro, akwai citta, akwai spices, akwai barkono, akwai dambun nama, akwai kilishi, akwai kunun tsamiya, akwai cincin, akwai meat pie, akwai shawarma, akwai yam balls, akwai alala, akwai fatan wake, akwai energy drinks, akwai ganyen shayi, akwai yogurt. Duk wani yogurt in ka sha shi zaka firgice. Akwai lemukan roba da gwangwani, akwai malt, akwai diclofenac, akwai ciproxin, akwai feldin. Waɗannan abincin guda 70 da ɗoriya da na faɗa, in dai ka ci su kana da zafin ciki, zafin ƙirji, tashin zuciya, gyatsa ko alamu na basir, to wallahi zai tsananta. Me ake so a ci? Abin da zaka ci, bari in faɗa maku sata ansa, ka zauna lafiya. Tuwo baka da matsala, kowane irin tuwo in ka ci ba za ka samu tashin hankali ba. Tuwon dawa, tuwon masara, tuwon shinkafa, tuwon alkama. In ka ci shinkafa baka da matsala, in ka ci taliya baka, in ka ci macaroni, in ka ci kuskus baka da matsala. Inda kawai matsalar take shine a cikin wannan abincin na faɗa, sai in baka iya miya ba. Ita kuma miya, ita ma zan faɗi ya ake miya. In za ka yi miya ta lafiya ka zauna lafiya, to ka samu tumatiri kawai ka jajjaga shi, ka ɗebi tumatir nan ka zuba a cikin tukunya. Dama ka zuba ruwa a cikin tukunyarka, sai ka dafa. A cikin wannan za ka zuba ɗan manka ko manja ko man gyaɗa ne. Kaga man da manjan ba soyuwa zai ba, dahuwa zai yi. In kana so ka kaɗa kuka, sai ka kaɗa kuka. Da bayan ka sa ɗan gishirin ka, ɗan kayan maybe ɗan zaƙin da ake ji. In ni ne daddawa zan sa kawai na huta, ba sai na sa wani ɗanɗano ba ko wani gishiri ko waye. In ka sa magi daddawa ka huta. In kana so ka sa alayyahu, sai ka yanka ka kayan miyar ganye. In kana son kuma kuka ce, sai ka kaɗa kuka. In ka tanana nama a gefe ɗaya biyu, yanka ɗaya biyu, sai ka sa shi a ciki, sai ka dafa. Ka tanana a can nan ka ɗauko ka sa, dama ko idisa dahuwa zai. Gaba ɗaya wannan miyar taka a cikin Minti 15 ka gama ta. Amma a zo a sa tattasai, a sa attarugu, a ta soyawa, a ta soyawa har sai mai na ya fita. To wannan guba kai, baka yi niyya da zaka zauna lafiya ba. To a taƙaice, idan kana so ka zauna lafiya, ka guji daga wannan cututtuka na zancen basir, jini ya zubo min, dubura ta zogi, zafi, ciwo, ka kumbura ta, ka jefa mata ƙwayan cuta, ya kumbura, ya ta zogi, a zuwa ƙarshe sai dai an kama ka an yanke, saboda ka je ban ɗaki kana ta nishi. Wannan nishin da kake tunkuɗar dubura kawai zaka yi. In ka tunkuɗa dubura ka ba mu da zaɓi, dole ka zo kawai likita ya kama yanke. To a taƙaice, abin da nake mutane shawara shine su kiyaye duk wani shaye-shaye barkatai, wani abubuwa a zuba shi a roba a baka sha, wata hoda a je a baka ka je ka zuba a ruwa, ko a je a ce maka zuba a nono ka sha. Duk wannan kusakurai ne ake yi, ba daidai ba ne ba. Mutum ya gane abin da zai ci, ya gane abin da zai sha, ya yi exercise, ya yi training. Wannan abubuwan, ka kiyaye abubuwan nan guda biyar, ka kiyaye abincin nan guda biyar, ka kiyaye cin abinci akan lokaci, shan ruwa wadatacce, yin exercise, cin kayan ganye, ba cin kitse, ba cin maiƙo, ba shan zaki. Daga inda ka kiyaye wannan saƙon guda biyar, to bi iznillahi sai da zaka je ban ɗaki salin alin zaka ba hayan ka ya fita. Wannan mun ba da ne sadaka, ba maganin da muke saida, ba wani maganin da muke ba mutane, ba wani maganin da muke saida. Idan in ka kai gabar da ka kumbura duburarka, zogi, zafi, ko kuma ulcer, ko kuma bayan ka ƙirji ya riƙe, ko wuya baya, ko ƙwaƙwalwa ta shafu, to ina wannan dole sai ka zo mun duba ka, an kalli da za a kalli wannan ƙwayan cutar, an auna jininka, an ga abin da ya kamata kai. Amma in dai ka kiyaye wannan dokokin, to in Allah zaka zo na lafiya. Allah ya sa mu dace. Nagode.
Masha Allah, to wannan dai shine bayanin doctor inda ya lissafo abinciccikan da ya kamata mai ciwon ulcer ya nisanci kanshi daga gare su, da kuma abin da ya kamata mai ulcer ya ci, da wasu dokoki da ƙarin haske da duk ya yi. Muna yi wa doctor fatan alkhairi, Allah ya saka da alheri. Su kuma masu fama da wannan lalura, Allah ka yaye musu. Sai anjima, mun gode.